وعلى آله وأصحابه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan mai hamdala da jinjinawa da tabbacin godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, muka yi sallama da salati zuwa ga annabin sira, annabin rahma, shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da alayensa da sahabbansa da dukkanin waɗanda yake sun bi gurabunsa har zuwa ranar ƙarshe. Hadara na babban sarki kuma walidi kuma yayanmu, sarkin failan Ghana duka baki daya, shine Alhaji Audu. Muna roƙon Allah ya kara masa lafiya, ya kara masa kusanci da annabi, albarkacin sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Na jin ni dai ba bako bane, gidana na zo. Kuma kamar yadda sarki ya faɗa, a da in kana nema na tun safe har dare sai gidan sarki. Tun sarki yana Nima, gidan nan na kusa da Alhaji Cimsi, wannan gidan na zuwa wurin sarki, har sarki ya koma can wurin gota inda sarki ya gyara kusa da gidan Malam Adam ne, dukan na zuwa wurin sarki. Kuma ko da wani lokaci sarki yana sha'awa tun jiya ba yau ba, kuma ba wai don na zo nan na ga sarki ba, yana sha'awa ya ga yaro yana karatu, yana sha'awa ya ga yaro yana da himma a cikin hanyar Allah. To sarki zai so kai girmama ka. Wannan nasihohi da suke yi mana shi yasa muka zabura muka dinga yawo domin mu nemi karatu. Kuma wannan yawon yasa yau ba same mu muna cikin gidan sarki ba, amma kuma alheri, saboda haka gidanmu muka zo. Allah kara mu sarki lafiya.
Amin.
Na jin magana guda biyu zan yi. Magana ta farko, yanayin da sarki yake ciki yanzu na jarabtar Allah. Wato wani zai gan shi kamar musiba ne, amma babban alheri, saboda duk mutumin da ke da ido sannan ya yi tamassuki da manzon Allah, Da ya shigo wannan masallaci ya haɗu da sarki yanzu, ya san sarki na da kujera fara annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Maganar da nake, ina magana ne kan masu ido, saboda malumma iri biyu ne: akwai malamin zahiri, akwai malamin batini. Shi malamin batini shine wanda ya alaka da Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Idan ya haɗu da kai, in baka da Allah ya sani, kana da Allah ma ya sani. Maganganun da muke son mu yi, lokaci bai ba mu dama, amma za mu ɗauko wasu misaloli saboda mu ba sarki haƙuri, ko mu bar sarki ya fahimci martaban da yake kai yanzu. Sannan mu yi magana a cikin manzon Allah minti 5 5, kamar da aka alkawari minti 10. Ina ji maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, a lokacin da ya tasa ya haɗu da manzon Allah, ya fito yana dawa a so annabi, abi annabi, aka dinga jifan shi, ana walakantar da shi saboda bai wanda Allah ya mai. Dama annabi ya ce kullu zu ni'matin mahsudun, dukkanin mutumin da yake tare da ni'ima, to wallahi yana tare da mahasada. Wannan magana.